Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin biyan haƙƙoƙin likitoci masu neman ƙwarewa da suka tsunduma yajin aiki. Gwamnatin Kano ta haramta siyar da gidaje ko filaye da ma bayar da haya har sai an samu sahalewa daga hakimin ƙaramar hukuma. 'Yan sanda a Katsina sun kama wasu mutane da ake zargi suna baiwa 'yan bindiga bayanai. 'Yan bindiga sun fara karɓar shinkafa a matsayin kuɗin fansa a maimakon kuɗin da suke karɓa daga jama'a. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 4 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana kan tantancewa kuma za ta biya haƙƙoƙin likitocin da suke bin ta bashi. Shugaba Muhammadu Buhari ne ya bayyana haka yayin da ya karɓi tawagar ƙungiyar likitoci ta ƙasa a jiya Juma'a yayin da suka kai masa ziyara fadarsa. Ya ce a wannan lokaci da likitoci suka tafi yajin aiki, lokaci ne da al'umma suke buƙatar su. Shugaban ya ce matakin da suka ɗauka bai kamata ba, domin lokaci ne da mutane suke buƙatar kulawa daga wajensu, musamman marasa lafiya. Ya ce kula da lafiyar al'ummar ƙasa ba ya rataya ba ne a wuyan gwamnati kaɗai, haƙƙi ne akan duk wani wanda zai iya taɓuka wani abu a kai. Shugaba Buhari ya jaddada cewar za su ci gaba da baiwa ɓangaren lafiya muhimmanci tare da bayar da goyon baya domin ƙara wani kaso na adadin kasafin da aka ware a ɓangaren. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun tsunduma yajin aiki a sakamakon rashin mutunta yarjejeniyar da suka yi tsakanin su da gwamnatin tarayya a baya na biyan su wasu haƙoƙinsu da suke bin gwamnatin. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kama wasu mutane da ake zargi masu garkuwa da mutane ne kuma waɗanda suke bayar da bayanan sirri a gare su. Kakakin 'yan sandan jihar Gambo Isa ne ya sanar da haka a yayin da yake holan masu laifin a helikwatar rundunar a Katsina a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar. An kama mutanen ne a ranar 7 ga watan Satumban da muke ciki, kuma daga cikinsu akwai wani Auwal Aliyu wanda yana daga cikin mutanen da rundunar take nema ruwa a jallo. Rundunar ta kama wasu mutane uku da ake zargi da kaiwa 'yan bindiga bayanai akan al'umma. Sannan an kama masu wasu da ake zargi suna kaiwa 'yan bindiga man fetur. Tuni hukumar ta fara bincike akan mutanen da ake zargi. A sakamakon binciken har suka gano wasu shanu masu yawa da ake zargi na sata ne. Sannan an samu wasu kayayyaki daga hannu 'yan bindigan, ciki har da layukan wayar salula masu tarin yawa. A yayin holan da rundunar ta yi, sun ce sun kama wasu mutane da suke sata a transformer, kuma su ma suna ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Dubban mutane mazauna ƙauyukan Sabon Birni a jihar Sokoto sun yi gudun hijira don tseratar da rayuwarsu daga 'yan bindiga. Mutanen na tserewa daga muhallinsu a sanadin 'yan bindigan da ke kwarara zuwa ƙauyukansu tare da kai musu har-hare. Mutane da dama aka kashe, sannan aka yi awon gaba da dabbobi masu tarin yawa, lamarin da ya tilasta wa mutanen barin muhallinsu tare da tserewa a zuwa sakatariyar ƙaramar hukumar da wata makarantar firamare. Tsawon makonni 2 kenan 'yan bindiga na kai hare-hare yankunan, sannan babu wani mataki da aka ɗauka a kai. Mutanen sun koka akan yadda ba a magana akan hare-haren da ake kai musu, wanda hakan ya sanya suke barin muhallinsu kuma ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Al'ummar jihar Sokoto na daga cikin jihohin da ake kai hare-hare a arewa maso yammacin Najeriya, kuma ake kashe mutane da yawa tare da sace dabbobi. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko ba mu labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya.
Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta haramta siyar da gidaje da bayar da haya ga mutanen da ba su samu amincewa daga shugabannin gargajiya ba. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Usman Alhaji ya fitar, wanda sakataren yada labaransa ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne domin tsare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Kuma haramta hakan zai taimakawa jami'an tsaro wajen cimma nasarorin da yaƙin da 'yan ta'adda wanda aka tasan mai haikan a halin yanzu. Dokar da gwamnatin ta saka ita ce ta hana siyar da gida ko fili ko kuma bayar da haya har sai an samu sahalewa daga hakimi ko wani wakilinsa. Sanarwar ta gargaɗi dillalai da masu siyar da gidaje da masu bayar da hayar domin su bi dokar domin taimakawa tsaron ta yadda za a cimma nasara wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi sun sake salo wajen yaƙi da 'yan bindiga wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi a jihohi daban-daban na ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja sun ceto dagacin da 'yan bindiga suka sace a kwanakin baya. Kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abayo ne ya sanar da hakan a yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce an ceto dagacin ne a ranar Juma'a tare da haɗin gwiwar jami'an soji da kuma 'yan banga. An ceto Dr. Aliyu Mahmud daga hannun 'yan bindigan bayan shafe kwanaki 6 a hannun 'yan bindigan. A ranar Asabar 'yan bindiga suka kutsa kai cikin fadarsa sannan suka sace shi bayan sun yi ta harbin iska. An sace shi da misalin ƙarfe 9 na dare bayan sun shiga sanye da kayan sojoji. Jihar Neja na daga cikin jihohin da ake fuskantar har-haren 'yan bindiga a arewacin Najeriya. A nan kuma wasu 'yan bindiga a jihar Sokoto sun fara karɓar kayan abinci a maimakon kuɗin fansa daga al'umma. Wani mazaunin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar ya shaida cewar an saki yarinyar maƙocinsa bayan an kai wa 'yan bindigar kayan abinci. Ya ce kwanan shinkafa 10 aka kai wa 'yan bindigan sannan suka saki yarinyar da suka kama. Sannan 'yan bindigan sun buƙaci a basu, wato ya ce 'yan bindigan sun buƙaci a basu buhun shinkafa da kwalayen taliya domin fansar wani direba da suka kama. Sannan 'yan bindigan sun buƙaci a basu, wato a baya sun buƙaci a basu kuɗi naira miliyan 15 kafin sakin direban, Sai dai a yanzu sun sauya shawara daga karɓar kuɗi naira miliyan 15 zuwa buhun shinkafa da kwalayen taliya. Wannan al'amari na zuwa ne bayan gwamnatocin, wato gwamnatin jihar Zamfara da Katsina da Kaduna, Neja, Sokoto sun ɗauki matakin hana cin kasuwannin mako-mako a jihohinsu. Matakin da gwamnatocin suka ɗauka don magance ta'addancin 'yan bindiga a jihohin baki ɗaya. To duka duka wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci a madadin dukkanin abokan.